Shari'a ta hana. Wa ɗa'ad bil ahsab, zagi a cikin family, zage-zage lamarin jahiliya ne. Zage-zage jahiliyanci ne. Ka ɓaci baban wanga, ka ɓaci asalin wanga, kana ɓace-ɓace, a wannan ba ɗabi'a ba ce. Wannan ba ɗabi'a ƙwarai ba ce. Tare da malamai sun yi ta saɓani menene ake nufi a cikin wannan. A'a, suka ce lalle dai wannan bai dace kana zagin asalin wani mutum ba da familin su da kaza, wannan ba abin ƙwarai ba ne. Ɗan gidan wana, ɗan gidan, a wannan bai da kyau. Zagi musamman ba ɗabi'a ce ta masu mutunci ba. Mai mutunci bai zagi. Kwas zagi baban wani, aka ce mi Bahaushe, nashiyar rena. Kwasan matsayin iyaye ba zai zagi baban wani ba. Kuma shi kullum ɓace-ɓace ba ɗabi'a ta mai kyawu ba. Shugabanni da za ka ɓaci, malamai ne, waye-waye, waɗanda ba ɗabi'u ba. Iyaka dai da nasiwa ce za ka faɗa kowa ne abubuwan da yake kar a yi koyi da shi, wannan daban, amma ba zagi ba. A ce zamanin da muke ciki da aka samu mallamai, zamanin da muke ciki yanzu da aka samu mallamai ba su da aiki illa ɓace-ɓace. Wanga ya hau mimbari ya ɓaci, zabban mamaki. Ka ga malamai sun mai da mimbarin juma'a wurin zagin mutane da zagin shugabanni da ɓacin ma'abuta addini. Muna kira ga limamman juma'a da kuma waɗanda ke biri huɗu a masallatayin juma'a, amana ce, dubban al'umma za su haru ba don ka ba, don su ɗauki farali. Abinda aka sani ga huɗubar juma'a, a aza mutane bisa ga tabarkin alkitabu was sunna. Ya manzon Allah yayi, manzon Allah ya hau huɗuba yana ɓacin shugabanni, ya hau huɗuba yana ɓacin malamai, yana ɓacin mutane, yana cin zarafin al'umma. Wannan ba huɗuba bace, wannan ɓace ɓace ne da cin mutunci. Kuma ɓace ɓace da cin mutunci ba girma na ba, ko so yana iya komawa ashararu. Ashararanci ba cin nasara ba ne. Duk yadda za ka hau balle ran juma'a a gaban mimbari da sunan malami ko liman, ya zan babu aikin da mutum kai da juma'a in ba zagin mutane ba. Tsawon lokaci awa 1 ko minti 30 bacin kullum bacin zagin mutane kawai da cin zarafin al'umma. Wannan shine huɗuba? Wallahi wannan ba huɗuba juma'a ce, wannan dai ɓace ɓace ne kawai. Da kuma shiga cikin ɗakin Allah ana zagi, ana ɓacin mutane, ana ɓacin wannan. Haka duk hudubobin manzon Allah a kawo su, hudubobin sahabban manzon Allah a kawo su, hudubobin tabi'una as-salafus salih a kawo inda suka yi huduba suka tsaya suna ɓacin mutane da cin zarafin al'umma. An ɗau mimbari a mai da mimbari wani lokaci wurin siyasa. Ka zagi shugaban da kana ganin ba fatin kai kai ba, shi ko wanga ya zagi wanda ba fati ne kai ba, ka zagi wanga don bai ba kuɗi, ka zagi wanga don yayi kaza. An mai da mimbarin sallar juma'a mimbarin cin mutuncin musulmi da musulunci. Mimbarin juma'a a ɗaukai a mai sai wurin ɓacin waliyan Allah da bayan Allah. Ana ɓacin manyan auliya wallahi saman mimbarin juma'a, ana cin zarafin waliyan Allah saman mimbarin juma'a, ana canza aƙidu na Ahlus sunna wal jama'a zuwa ga miyagun aƙidu na ƴan bid'o'i, ana cusa ma ƴaƴan musulmi ta'addanci da cin zarafi. Wannan ba shi ba ne. Wannan ɓace ɓace kwaso yana iya shiwa. Wala mallam, kwaso ya zama tsage da sai shi zama. Duk yadda ka ɓaɓace uwayen mutane da komi ka ci zarafi, kwaso shi ma sai ya zo ya yi. Amma nan ba mutunci ba ne. Mutanen Sokoto ba a koya musu cin zarafi da lalaci ba, ba a koya musu ɓacin al'umma ba, shugabanni da waye da malamai da aza mutane bisa aƙidu. A tarbiyyar mujaddidi gare mu, tarbiyyar mujaddidi gare mu, a aza mutane akan alkitabu was sunna, a aza mutane bisa ga tsari mai kyau na addinin musulunci. Balle ranar juma'a da ake son yanayin da ake cikin awa al'umma huɗuba akan yanayin da al'umma suke ciki, da aza mutane ga hanya ta Allah, haka an ka sani. Ba koya mutane ɓace ɓace ba, wannan bai dace ba. To wannan shugaba ɗazu mun karanta Mimbari Mugira ibn Shu'ba ya hau yana magana akan kukan mutuwa, haka ake yi. Kaza ya faru, manzo Allah ya hau mimbari ya ce kaza. Kaza ya faru, manzo Allah ya hau mimbari ya ce kaza. Kaza ya faru, Abubakar ya hau mimbari ko Umar ko waye ya ce kaza. Haka ake yi awa al'umma nasiba menene da sauransu. Amma wannan manzo Allah sallallahu yana magana akan cewa abubuwa biyan lamarin jahiliya ne, a ciki akwai addanu fil asab. To malamai sai magana akan menene addanu fil asab, suka yi ta magana a kai ne, amma duk dai akan shin wato akan dangantaka ko wani ɗaukaka ko miye miye, amma dai makasuri dan ba sai na kawo duk bayanan da malamai suka yi a ciki ba. Wanga ya ce kila kaza kaza, magana dai ta cin zarafin wani dangantaka ko wani ko dangantaka wani ko mene mene ne, shari'a musu wannan ɓace ɓace ne, aikin jahiliya ne. Balle ma wasu su ce wai ko manzo Allah na ɓace ɓace, don ɗaya renin wayo, don ɗaya sanin girman manzon Allah. Alfasha da nassin Alqur'ani, inna Allah menene, inna menene asalin aya? Inna la yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, yanha anil fahsha'i. Wanda ce annabi na yi sababul mu'min fusuq, ai zagi zagi ai aikon fasikci ne. Waɗannan mutane su tuba ma Allah, saboda kawai duk Allah ya sauwaka. Amma idan Allah ya nuna mutum batacce ne mai ɓadda al'umma, kuma ba za ka iya hanawa ba. Amma su sani duk yadda suka ga sun ci zarafin wasu an ƙyale, wallahi kwatta shi yana rama. An gano kwatta shi yana rama, ba dan kowa haki bai da kan ci zarafin al'umma, in kowa tashi sai ci zarafin ka. An gane ko? Don waɗanda aka cin zarafi su ma an san ƴan ina ne, ƴan gidan daraja. To kai mai cin zarafi ɗan wa hake na kai to. Wannan abu ne wanda ya kamata a ji tsoron Allah. Saman membari wasu wasu da aiki in ba bacin al'umma ba, da bacin waliyai su Shehu Dan Gudu, a dawo a cikin daular Usmani ana bacin shugabanni, shi ɗaya an ka aje wai a yi suna a yi girma. Wannan ba shi ne hudubar jama'a ba. Allah ka sauwaka. Wal adawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan adawa. Lamarin jahiliya na cewa wai wannan curuta in ta samu wannan tana iya kushi sa a lokacin coronavirus, mu ba yadda da coronavirus ba. An gane ko? An hana kaza, ne ce to a kawo jirgin jama'a aje in an ce